Honorable Bello Kawoje shine shugaba wannan tafiya. An babu wani suna ya ce wai an ki an sa suna 9/11, babu wannan.
Na la'akari da kamar wannan alheri da ake samu a jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Nasir Idris, kana ganin kamar yadda kace yanzu babu wani ƙalubale da za a fuskanta a shekarar 2027?
Babu. Wanda zai taso ya fito mu gani mana. Ga fidi ga doki. Wa yake da zuciya? Wallahi bari in gaya maka. To yanzu ma ba mu da opposition. Duk wanda suke cikin PDP yanzu sun dawo APC. Wanda yake takama ya je koma wani party mu gani.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Kuma kamar yadda kuke gani a halin yanzu muna tare da wato babban sakataren yaɗa labarai na gidan gwamnatin jihar Kebbi, wato Alhaji Ahmad Idris, wanda za mu tattauna da shi a daidai wannan lokaci. Ranka ya daɗe, ga shi ka shigo cikin wannan zaure namu inda za mu feɗe biri har wutsiya game da abin da ya shafi lamarin wannan gwamnati ta jihar Kebbi, inda aka ce kawar gangami ya samu ko wata guguwa tana ƙoƙarin ɓarkewa a jihar Kebbi na dandazo da ayarin masoyan mai girma gwamna a jihar Kebbi. Wato menene ƙarin haske game da wannan taro da za a yi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ahmad Idris, secretary, shugaban secretary na jihar Kebbi na gidan mai girma Goma House. Yanzu ina son takace in kira mutane. Taron wanda za a yi banda gobe shine ranar 19 na wannan wata. Wanda suka hada wannan taro abokanan mai girma gwamna ne. Mutane wanda suke soyayya sun tsaya mashi a baya. Ana kira wannan taron We Stand with Kaura. We Stand with Kaura ya nuna kamar sun tsaya tare da shi da Allah da zuciya guda ɗaya da suna aminiya mai girma gwamna. Wanda yake shugaban wannan tafiya shine Honorable Bello Kawoje. Shine shugaban wannan tafiya. An babu wani kira, babu wani suna ya ce wai an ki an sa suna 9/11, babu wannan. Wannan abin da aka sa shi shine mun tsaya tare da mai girma gwamna. Kowa a jihar Kebbi sun amince da wannan mulkin na mai girma gwamna. Yanzu a taƙaice ƙungiya 20, 25 ya fi yanzu sun riga sun hada kai, wanda za su hada kai su tare da shugaba aminiya na mai girma gwamna akan sun tsaya tare da shi. Shi ne ake kira wannan. Banda gobe akwai taro wanda za su yi. Muna kiran mutane jihar Kebbi, ba abin da za mu yi da mu taso mu yi mai godiya, mu yarda da mu, duk kowa ya yarda da mulkin shi. Yanzu za mu taso mu zo mu yi mai godiya, mu yarda ya ce wai haka ne mai girma gwamna, muna tare da kai bisa dari. Babu wani mataki, babu wani wanda zai taso ya ce bai gane ko kuma bai ji daɗi wannan mulki ba. In kai baka more ba, ɗan wanka ya more. Haka ake so a mulki. Yanzu in ka duba muna da ƙananan hukumomi duka Ba wanda zai ce mai girma gwamna bai taba kowane kanana hukumomi ba. Ya kyauta musu, ya ba su taki kyauta, ya gina musu makarantar, ya ba su abinci kyauta, ya yi empowering, ya taimaka matasa da mata, kowa ya ji daɗin mulki. Yanzu duba a jihar Kebbi, wallahi tallahi duk wanda ya shigo jihar Kebbi, birnin Kebbi yanzu, wanda yake state capital na jihar Kebbi, to wallahi za ka tunani kamar ka shigo Abuja ne. Saboda shekara ɗina a jihar Kebbi shekara 30 da 40, amma wallahi da bana ko wani local government na wani state ya fi, amma yanzu fa wallahi mai girma gwamna ya mada jihar Kebbi kamar small London, saboda ya sa street light, ayoyi, ya gyara ayoyi, yanzu makarantun ya sa ruwa, yanzu an sa kowa yana samun ruwan sha. Wallahi ba mu kowa mun gode ma mai girma. Duba manoma yanzu, ko ni yanzu ina da noma a nan Makera, wanda ina da kasa wanda nake noma a nan Makera, na san abun da nake samu. Taimako taki wanda yake bamu da wani su abubuwa na noma shine muke sawa a cikin gonanmu. Yanzu ban saye dawa, ban saye gero, duk komi na noma na sa na wannan bana. Yanzu lokacin ruwa ya zo, yanzu ni ma zan koma gona. Yanzu ko matana, yanzu muna noma alefa da wannan lokacin mu sa ruwa, muna noma tunka, duk wayannan abubuwa. Wallahi yanzu muna noma. Jiya, shekaran jiya muka dawo, mata ta ce ga abun da aka samu a gona. To me zan yi? Ba wanda zan yi mai girma gwamnan gode mai, saboda shi ne ya ba mu kaya wanda za mu yi noma. Ba ni kadai ba, kowa ya kai hannun shi. To me yasa ba za mu tashi mu goye baya shi ba, mu yi mai godiya?
Mai girma sakatare, kamar kana ganin shin menene dalilin wannan gangami da su masoya magoya baya suka ce za su yi? Menene dalilin shi?
To abin da ya sa muke so mu, dalilin shi shine na gaya maka, na ce godiya kawai muke so mu yi. Muna murna da Allah ya ba mu shi. Ka san Allah ya ce wai in ya baka kalila, ka yi mai godiya, in ya baka kasira, ka sake yi mai godiya. Ka gane ko? To yanzu akan wannan muke ciki. Ya ba mu wanda ba mu taba samu a jihar Kebbi ba tun lokaci sojoji. Yanzu muka san kowa ya gano cewa muna da shugaban gwamnati, muna da shugaba wanda yake taimaka, wanda yake da tausayi. Bai ko yanzu in ka lura, wannan lokacin Christmas wanda ya wuce, SA Khan ya kira ni, ya ce wallahi wallahi abun da ba taba samu Christian Association ba taba yi a jihar Kebbi ba, shine mai girma gwamna ya masu. Wallahi kowane church abinci ya kai. Ya ba su abinci, ya ba su kuɗi da abun da za su zo su hada su yi abinci, su yi Christmas da su. Ya ce wallahi ba su taba sai ba. Ya ce duk ba su taba yi shi a jihar Kebbi ba. Ya ce duk kowa sun je sun ji daɗi wannan Christmas. Ba duk wanda yake magana na talauci, wallahi su Christian sun gode ma Allah, saboda ya taimaka musu, saboda ya ba su abin da ya kamata ya ba su. Yanzu ba azumi za mu shiga ba? Da yanzu mai girma gwamna ya ajiye shinkafa wajen trailer 300 wanda za a raba ma mutane. Wannan abincin ba wai wani abu ba, kyauta ne. Ko taki ma kyauta ne. Duk abin da ka ga, wallahi ban taba gan gwamna wanda ya tashi ya ba mutane su kyauta taki ba, sai da a ci an rage masu kuɗi. Ban taba ga mutum gwamna wanda ya ba shugaba ya mai mutane su abinci kyauta ba, sai da a ce wai gashi. To duk abin da muke fama da shi yanzu shine shugaban wannan tafiya, Honorable Bello Kaoje, da sauran mutanen su, su ne suka taso suka ce to su Gaskiya abin da ya kamata mutane jiha mu yi, mu yi ma gwamnati godiya. Yanzu taron nan wanda za mu yi, babu wani abu a ciki, babu an ba su an sa kuɗi a hannun kowa ba. Su masoya mai girma gwamna suka tara kuɗi. Dr. Tunga, Bello Kawoje, SSG Enebo, Ibrahim Bagudu, Guruza, speaker, party chairman da sauran mutane, su na suka tashi tsaye, suka hada kuɗi, suka yi su za su yi wannan taro. Ba su ansa kuɗi a hannun kowa ba. Masoya mai girma gwamna shine suka hada kansu, suka kira mutane jihar Kebbi, ce su zo a zuwa yi ma mai girma. Yanzu aka muna expecting no less than mutum 3,000 wanda za su shigo jiha. Yanzu an riga kowane local government, kowa ma yana so ya zo ne. In an ce a kai yi hankuri, mota bai da, yanzu in ka ga fada ma ake yi tun jiya. Wannan local government ya ce ya ma gaji, wannan ya ce wa shi zai je, wannan ya ce zai je, wannan ya ce to ba ma so kuɗi kowa, su dai za su zo.
Ko ba su ko sisi ba.
Kowa ba so ko sisi su. Su dai za su zo. In dai wani tashi wani a yi ma mai girma gwamna godiya da ayyuka wanda yake yi masu, to wallahi ba sai an tambaya mutum su kuɗi ba. Su za su taso su hada kansu, su yi mai addu'a, su yi mai jagoranci, duk abin da ake so sai an yi masu. An mai girma gwamna ya zo ya zauna kawai. 2027, shekarar zaɓe wanda yake zuwa, ba wai sai ma ya taso zuwa kamfe ba. Su sun yi amici, sun yi amici da shi. And in Allah ya yarda, idan zauna ko in ma ya gama, in Allah ya yarda zai je sai ya samu shugaban kasa na Najeriya gaba ɗaya.
Na'am, la'akari da kamar wannan alheri da ake samu a jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Nasir Idris. Kana ganin kamar yadda kace yanzu babu wani ƙalubale da za a fuskanta a shekarar 2027?
Babu. Wanda zai taso ya fito mu gani mana. Ga fili ga doki. Wa yake da zuciya? Wallahi bari in gaya maka. To yanzu ma ba mu da opposition. Duk wanda suke cikin PDP yanzu sun dawo APC. Wanda yake takama ya je koma wani party mu gani in zai iya tare da mu. Mu ba yanzu abin da nake so gaya maka fa, ba kuɗi muke so mu kashe ba fa. Mutane ne, ka san abin da wani su ba su gane ba. Ba sai ka ba mutum kuɗi ba. In mutane suna son ka, wallahi ka gode ma Allah. Mutum shine arziki. Mutane shine arziki.
Kamar yadda ake cewa taro rahama ne.
Taro rahama ne. Taro rahama, wallahi tallahi mai girma gwamna ba sai ya ba kowa kuɗi ba. Yanzu nake gaya maka, shiya mu gaba ɗaya nan, shekaran jiya kafin mu yi tafiya, wallahi haka muka taru mu da mutane. Sun zo gidana na sun ci abinci, sun koshi, sun ce su dai sun yarda da mulki mai gida gwamna. Duk abin da za a yi ba sai dai mu gaya masu mai girma gwamna ya ce ba sai ya ba su kuɗi ba. Shiyar na gaba ɗaya sun bar man abin da ba yanzu mai girma gwamna yana kyauta man. Ni mutane shiyar gaba ɗaya na kyauta musu. Yanzu sun ce to ai ba sai sun je wajen mai girma gwamna ba. Saboda kullum kowane wata akwai abin da nake ba su a shiyar nan. To kaga ire-ire wayannan abubuwa, neighbors dina da wane ne, in taimaka in ba su abinci, in ba su kuɗi, in ce gashi a kai masu, in ce yara su kai masu, ba wani abu ba. Amfanin albarka mai girma gwamna ne. Ni na ci, na so mutane su ci. Ka san in ana da mulki, shugaba yana taimaka da wanda ya kusa da su. Wanda ya kusa da su, su ma suna taimaka ma mutane. To ai an gama duniya kenan. Mulki ya gama. Ai ba kullum sai ka je wajen mai girma gwamna ba. Mu wanda muke kusa da su yana su ma su taimake mutane.
Mukarrabai an taimake su kuma
To aka wannan tafiya yake. Shi yasa za ka ga mai girma gwamna ba sai ya ɗauke wani abu, ba sai ya ɗauke ba. Ni ma abun da ma nake ma tunani ma, ba ma sai ya tashi ma ya je kamfe ba. Ya bar mamu, mu mun fi shi kamfe. Aikin shi, ayyuka wanda ya yi, ya ma ya wuce kamfe. Ya rage mamu nauyin kamfe. Saboda ko ina muka je muna da magana.
Akwai abin da za a ce.
Akwai abin da za mu yi. A mai girma gwamna, bari in gaya maka, yana da wani abu. Wallahi bai mantuwa. In yayi alkawali, wallahi sai ya cika.
Ni na san shi, shekarar mu 40 tare mu nake da shi. Mai gidana ne, amma wallahi bai taba yi alkawali bai yi failing ba. Duk wanda in ka tun lokacin muke zuwa campaign yake gaya mai ce ko ina yi alkawali a ta rubuto shi. Muna ta rubuta. Yanzu yana ta ayyuka ko ina. Mutane suna tunanin kamar in ka gan tafiya muke yi na godiya zuwa ƙananan hukumomi. Hada aminiyan shi suka hada, sun ce babu wani abu, ba sa so dukiyan kowa, ba sa so kuɗi kowa. Sun taso sun nema su nema mutane a zo a yi mai godiya.
Masha Allah.
And Allah sa mu gama lafiya lau.
To madalla.
Duk wanda muke tare da su, Allah ba kowa lafiya.
To madalla.
Taron nan, Allah sa mutane su taru lafiya, a rabu lafiya.
To madalla.
Addu'a mu kenan.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.